Insha Allah Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta dawo alal masar, su yanka shawara da dukkan malamai kafin su yanke wani hukunci. Kuma Allah ya ce wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Abin da ya faru ba da shura ba ne, saboda haka kada wani tsammani wannan sunna ne, a ba sunna ba ne. Kuma ina kyautata zato ba siyasa ba ne, ba siyasa ba ne. Mai kuɗi ne dai yana ganin abu ne mai kyau, sannan kuma ya ce yana so ya yi abun nan, shi ma haka ya taso, ba wanda ya gaya mishi a'a ba haka ya kamata ba. Sannan kuma ku ga wani abu, lokacin Abacha, ko da kina Saudi Arabia, amma an gaya mun an yi wai wani national prayer ko cewa Allah ya zaɓan ma Najeriya abin da ya fita mata mai alheri. To kaga wanda abin da ya faru. Ba a izgiri da Ubangiji, ba a jaraba Ubangiji, ba a izgiri da Kur'ani. Da aka ce Allah ya zaɓan, kun san abin da ke cikin nafsin Ubangiji? Ba ku sani ba. Allah ya san duka asrar ɗinmu, ya san sirrinmu duka. Na farko dai, Shehu Musa Yar'adua ya mutu, sai wa kuma? Abacha. Abacha ya mutu, Abiola me? Kun lura duk musulmai ne. Sannan kuma sai aka je aka ɗauko Obasanjo aka ɗora su ko? Ko? Arewa ta taɓa samun matsala da musiba, kamfani ya mutu, ya komai ya lalace kamar lokacin shi? Duk addu'a ce fa. Duk addu'a ce. In dai kuna son alheri, in Allah na son alheri a Najeriya, to ya azabta mutanen arewa, ya talauta su, su ji, su ɗanɗana kuɗarsu, la'alla za su me? La'alla za su dawo.
Kamar yadda muke ji su ma su ji.
Eh?
Kamar yadda muke ji su ma su ji.
Suwa?
Su manya-manyan da ke sama a yanzu.
Ba ka gane ba. Allah ya ce, "Falaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu." Allah na so in ya ɗanɗana ma mutane azaba, yana so su me? Ashe lokacin da ka yi addu'a, "Ya Allah, ka zaɓan mana abin da yake da alheri," to alherin arewa a ɗanɗana mata me? Sai Allah ya zo da mai ɗanɗana mata me? Azaba. Da ko sun yi wannan addu'a, wataƙila na ɗaya duka manyan arewa gaba ɗaya da musulman da shugabannin ɗariƙan ne da na izalan ne da shugaban ƙasan ne da wannan da kuma talauci da za a gani a ƙasan nan, domin shi ne arewa take buƙata don ta dawowa Allah. Kun fahimta? A jiya ya addu'an kwa wari. Eh? Shi ne, ku tuba ma Allah, ku dawo, ku tuba ma Allah. Domin Allah na jarraba bayin shi don su dawo. Ko Gaza ɗin nan ba muna faɗa Allah ya taimake su ba, amma ku duba jarabawa da suka shiga. Yumahhis Allahu alladhina amanu wa yamhaqal kafirin. Yumahhis. Mutane an rusa gidajensu, an kashe 'ya'yansu. Wata mata ta koma gidanta ce, to kuma meye ma rayuwa? Duk 'ya'yanta an kashe, gida an rusa, miji an kashe. To daɗin abun sun dawo. Yanzu an nuna min wani, sun zo garin nasu gaba ɗaya an nike shi. Abinda suka fara gyarawa inda za su yi masallaci na kaima. Kuma mutanen Kuwait, wata mace a Kuwait ta ba da kuɗi aka yi musu. Kun ga sun dawo wa. To gara Allah ya jarabe ka da wahala da azaba ka dawo mishi, da Allah ya jarabe ka da jin daɗi ka bijire ya kama ka. Kun fahimta? Saboda haka ya taimake mu, mu dawo mishi, mu istighfari, mu bar duk laifi, mu dawo insha Allah. Hanya ce mai sauƙi, Allah zai taimake mu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.